Karanta a cikin littafi ba kai tsaye. Idan Allah ta'ala ya ma mutum cikawa, Allah ya ji kanmu da rahma, abu na farko da ake so, abu na farko, ana rufe idan mutum wanda ya rasu. Kun fahimta? Abu na farko, ana rufe idan mutum. Idan suna buɗe, yatsu ake sa guda biyu, sai a rufe idanuwa. Haka ɗan riƙe kaɗan ma za ka ga sun tsaya, saboda jiki kuma ya riga ya saki. Sannan na biyu, ya halasta a sumbanci goshin mamaci, kamar yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sumbanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu, har yake cewa: "Tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulallah." Kana raye kanshi kai muke ji kana yi, bayan rasuwar kama ga kanshi da mun je yana tashi a tare da kai ba tare da an sa maka turare ba. To wannan shine abu na biyu. Na uku, kafin wanka ana buƙatar yadda kuka kawo wannan, haka ake so a rufe mamaci gaba ɗaya. Ba a barin mamaci a mene? A buɗe. Ba kuma sharaɗi ba ne in za a wanke gawa sai an ce ta kalli alƙibla, wai a juya ta gabas, ko mutum zai rasu a ce ku ɗago shi ya fuskanci gabas. Na ga irin waɗannan sun faru da ya kuskure ne. Mun fahimta ko? So wannan sai fa na rinka miƙe wannan, dole za ka yi haƙuri. Wannan haka za mu ƙaddara rasuwan akan ba a zo mene ba, wankan gawa. Idan za a fara wankan gawa, mayafin da muka ce ana sawa, mayafin da muka ce ana sawa, ba a haka yadda wannan yake ake sa shi ba. Me ake nufi? Ai mun faɗa a karatu haka. Kun lura? Ya ɗauki daga ina? Daga cibi zuwa gwiwa. In kuna so ku gane ma, mu rinka bi a littafin. Ina ka daɗe, ina littafin ki? Shine wannan. Na kawo muku wanda bai yi ba. Na farko, rufe idanuwansa, sannan halascin sumbantan goshin mamaci. Bayan su babu a zo kafan shi a karanta kulhuwa kafa uku, Yasin, a dawo kai a karanta kulhuwa kafa 10. Ba dan fidda'u ko me kuke ce mishi, ba cikin sunna. An fahimta ko? To yanzu mun samu na ɗaya. Sai a gaba ya ce mene? Thumma yarfa'u qalilan, sai a ɗaga shi kaɗan. Wannan ba za ta ɗan ɗagun bayar Allah. Kun gane? Allah ji kanki da rahama. To sai a ɗago qalilan. Mun faɗa a baya, ba ana nufin qalilan, yarfa'u qalilan ba haka ake nufi ba. Shine abin da na gaya muku a karatu. Abin nufi dai yana kwancen nan za a ɗago gadon bayansa kaɗan. Me hikiman haka? Mala ya faɗa gaba, ya ce mene? Wa yu'assiru ala batnihi. Amma kai wani abu gaba da ya kamata mun kawo shi a farko, shine mai sanya hand glove. An gane? Saboda dalili biyu. Na farko, tsara alfarman mamacin. Na biyu, kauce ma ɗaukan wani abu da zai cutar da mai wanka. Na uku, tsafta. Waɗannan dalilan guda uku su ne. Don haka sai mu masu kai shine kuwa. To hakun san shi hajjiya yana taɓa amfani. Oh, guda ɗaya ne a ciki. To an huta. Likita, haka ne? Zobe na zai yaga shi ko? Maman Jawa, ke ma likita ce? Alaikum salam malam. Mutuntawa. Kin gane? Idan mutum na raye, ai ba ka je ka taba shi haka nan ba. Ma'ana kuma sanda yake raye din, san bayan rasuwarsa din, yin hakan girmamawa ne gare shi. Shine ma'ana alfarma. Duk wani abu da zai nuna girmamawa ga mene? Ga mamaci. To haka ne ko? Ban iya sawa ba, amma dai kawai an gane ai. Kun zo za ku abin nan. Kaga irin wannan ya kamata ya zamto cewa mai akwai su kenan a gidaje, ana ijiye su, yana da matuƙar fa'ida. Kuma na sha gaya muku, daga cikin hikiman ijiye sun shine zamto halal ne ake ta'amuli da shi ga mamaci. Ba lokacin da mutum ke bukatan halal, dukiya ta halal a tare da shi kamar lokacin mutuwa.